Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko jarumin mu, muna son ka gaya masu kallon ka sunanka.
To, da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo.
Yanzu Malam Abubakar Isiyaka Jalingo ko? Za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim?
Kai, wani ai dole sai ka san lissafi. Sai ka san lissafi. Gaskiya na je jima kawai, a taƙaice dai kawai na jima a masana'antar nan. Tun ina ƙarami yake cikin masana'antar.
To yanzu a wajen wani shooting fim kake?
To yanzu dai gashi dai Allah ya kawo ni location, muna shooting wani fim mai suna Mai Bleaching.
Ya labarin Mai Bleaching ne?
To, labarin Mai Bleaching dai labari ne na wani dattijo wanda yake da ya kuma yake hango yadda mata, yadda maza suke bibiyan ƙawarta saboda ta yi bleaching, ta yi haske. Ita kuma shi kuma yarsa baka ce, shi ma sai kwaɗayin wannan saboda makwaɗaici ne, sai kwaɗayin shi ma a ce yarsa ta yi ɗas saboda ita maza su rinka bin da yana samun kuɗi.
Fim ɗin Mai Bleaching wani saƙo yake turawa?
To, saƙon dai shine abin da yake na cewa ka tsaya inda Allah ya yi ka. Idan talaka ne kai, ka yi ta biyayya, kana roƙon Allah har Allah ya raba ka talauci. Idan mai kuɗi ne kai, to karkare na talaka. Yawwa, saboda haka idan kai gaggawa kana tunanin cewa shi a tunaninsa ai bleaching din shi sa ta samu kuɗi, to kuma ta iya bleaching din ta samu matsala, ka ƙarshen ta kuma kuɗin da addu'unsa zai cire kuma ya je ne mata magani. Kaga nan kuma ai aga ai an ɓarar ba a kwashe ba.
Masu kallon ka za su ka nuna musu wani acting da kai guda ɗaya.
To ke, billahi allazi la ilaha illa hu, sai kin yi bleaching ko kin ba so ke so nake da kin dashe kin yi das, saboda in na zo na shawo kwana in ga ƙofar gidan nan, in ga an jira min mota tun daga farkon ƙofar gidan nan har kan kwana, a ce duk samarin ki ne, sai in ji daɗin ya farin ciki. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin karakter ɗin.
Haka zaki. Haka zaki.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bleach ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na yasa ta ƙi masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.
Ina da shawarwari da zan baka. Kaga yanzu zamani ya canja. Ka kai babba ne, ni yaro ne. Kuma kaga duniya ta san ka. Kuma yayin ka take. Duk inda aka bi za a ce sha girgirbau.
Wallahi.
Kaga ana TikTok.
Wallahi haka ne.
Ka dinga TikTok.
To oga.
Ka dinga TikTok kai ma rawan nan da ake ta dan mazari ka fara.
Wannan gaskiya ne.
Sannan dan man da ake dan bleaching ɗin nan da maza da mata suke yi. Fuskar nan taka kamar shuni, ya kamata ka fara shafa.
Me kace?
Man bleaching.
Bleaching kuma?
Eh. Ai girman ka ne.
Girma na?
Eh.
Kai bari in gaya maka.
Eh.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma da kuke bleaching din. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ne muku albihir. Na rantse da Allah wannan fuskar taka kamar an wanke karas. Wannan nunar ranar da kake gani, billahi allazi la ilaha illa heran da aka ce maka yau ka samu shekara 3 baka yi bleaching din ba. Na rantse da Allah alhanzir ma ya fi ka haske.
Ai kowa ya san ba bleaching nake ba. Duk wanda ya ganni, ni ai shawara na baka, rigar jikinka ne sai kama da fuskar ka.
To ai albirinka.
Goro.
Ai in kana da kuɗi a Najeriya.
Eh.
Ai ka gama fari. Ai farinka kuɗinka.
To wai misali yadda kake
Yanzu kai inda kake da wannan hasken, 'yan mata suka gani ribibi na suke, sun san da uwar dalata da data.
To yanzu misali.
To wayan tambaye ka.
Ina jin ka.
Waya an ba data mai amfanin ta?
In ta jin kiɗa.
Uwa kurciya an ba gayi.
In ta kallanta ita ma.
Ai kai
Yanzu zahiri girbo. Allah kai ma ka fito siyasa.
A'a, ai ni ina fito takarar nan. Idan na ci bijayi Rasulullahi in Allah da kuma za ku ci.
sallallahu alaihi To
In wahala na ci kuma ita za ku ci.
Assalamu alaikum, sunana Nasim Mustapha wanda kuka fi sani da Nasim Maji Daɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa da akwai tashar mu DZ Hausa TV wadda tana nan akan YouTube channel. Ana ɗora shirye-shirye ƙayatattu. Mu abin da muke buƙata a gare ku shine ku je ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa, ma'ana in an ɗora sabon shiri za ku gani. Inda za ku haɗu da shirye-shirye ƙayatattu daban-daban, da akwai shirye-shirye irin na waƙoƙi, na nishaɗi, comedy wanda zai ba ku nishaɗi, na da tallulluka ma da muke ɗauka a duk wannan tasha tamu. Sannan da akwai fina-finai, series film da ake ɗorawa. Mu dai buƙatar mu a nan shine ku je ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa wanda in mun ɗora za ku gani. Mun gode, sai mun haɗu da ku. Masoyana, ku bibi wannan tasha ta DZ Hausa TV inda za ku haɗu da ƙayatattun shirye-shirye, da akwai ma interview da za a yi da ni a wannan tasha. Ni dai burina ku je ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗu da ku.